Sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a karatun littafin Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa. Za mu ci gaba a kashi na 17. A tsakanin kwana 2 da na je ina shirin tafiya jami'ar Zaria, inna ta amsar mani maganin gargajiya na tsarin jiki kamar na sha da na wanka da makamantansu. Ta tabbatar mani kada in ji baƙin ciki da kowa, to insha Allah Allah na tare da ni. Na ce haka ne inna. Ita ma kakata wadda take a Kuka Sheka ba a barta a baya ba wajen haɗa mani maganin tsarin jiki, wanda kuma ban yi mamaki ba ganin ta ƙara matsawa wannan karan. Tun ina 'yar ƙarama in na je hutu wajen ta, aikinta kenan, magungunan da ake bani ma har sun fara isa ta, sai ka ce wadda za ta yi yaƙin duniya. Dalilin da yasa duk abin da suke bani bana musun sha shine a Alƙur'ani ma an halasta neman magani. Ana gobe zan tafi Zaria, Ibrahim ya kawo mani su Zubaida da Zaliha yini, wato 'ya'yansa, a tsarabar da na yi musu daga Kaduna har da su ribon da riguna da 'yar bebi. Wannan tsaraba ta ƙara mani kwarjini a wajen waɗannan yara, na kuma tsefe musu kansu, na sa shamfu na wanke, na zauna na rangada musu kitso weaving mai yaryar gwanin ban tsari, na sanya ribon na matse musu kitson ya sauka bisa bayan wuyansu gwanin ban sha'awa. Allah ya wa waɗannan 'ya'ya na Ibrahim baiwar gashi mai tsawo. Na yi musu wanka, na saka musu sababbin rigunansu. A nan fa 'yar ƙaramar su Zubaida ta ce, "Dan Allah yayi Asiya, ki bar ni in kwana a wajenki." Na yi murmushi na ce, "To Zubaida, idan babanki ya zo na tambayar miki." Muna zaune muna cin tuwon dare sai Zaliha ta ce, "Yayi Asiya, a ƙara mini miya da man shanu." Na ce to. Na gama wanke musu hannu, na cika ma kowace hannu da cingam, sai Ibrahim ya aiko gashi ya zo. Muka fita gaba ɗaya, ina ɗauke da Zubaida 'yar shekara 3, ta ƙara maƙalewa cikin jikina. Wannan abu ya yi wa Ibrahim daɗi. Na lura da yana da iko da ni ma ya ɗauke ni ya rungume kamar yadda na rungume 'yarsa. Suka fara gaya masa abubuwan da na yi musu, sannan na roƙan ma Zubaida a barta ta kwana. Ya ce babu damuwa. Na zuba su momi cikin mota ina lallashin su. Na ce, "Zaliha, ki gaida mami da mamarku." Ta amsa ciki ciki. Na riƙa shafa mata kai. Na ce, "Insha Allah idan na zo hutu kwana 2 zan ɗauko ku ku yi mani yini, kin ji?" Sannan suka ɗan saki ransu. Na ce, "Idan har ba ku yi dariya ba to na fasa." Suka ƙyalƙyace da dariya. Direba ya ja su suka tafi. Aka bar ni ni da Ibrahim da Zubaida. Muka koma bisa dakalin gidan su Hadiza. A cikin baranda na kashe lantarkin ƙofar gidan. Ina rungume da Zubaida bisa cinyata ina girgiza ta a hankali har barci ya ɗauke ta. Cikin minti 19 sai Ibrahim ya ce, "Bari in amshe ta kada cinyarki ta yi sanyi." Na ce babu komi. Zuwa can ya nisa ya ce, "Asiya." Na amsa, "Na'am Ibrahim." Ya ce, "Me yasa kike kashe wa yaran nan kuɗi haka? Haba Asiya, ki daina wahala haka. Ƙaunar da kike nuna musu ma ta isa." Na ce, "Ibrahim, babu maganar wahala. Idan ban da hali da ban yi ba." Ya ce, "To Allah ya saka da alheri. Asiya, na so ki ban dama in fito a yi mana baiko kamar yadda Hadiza da Muktar aka yi musu. Zan iya jira har ki ƙare jami'a." Sai na yi murmushi na nisa na ce, "Wai yaushe ne tafiyar ka Japan?" Ya ce, "Rana ita yau in Allah ya yarda." Na ce, "Lallai kasuwanci ya ninka, Allah ya taimako." Mun yi hira mai tsawo amma bai samu haɗin kaina ba. Ya gaji ya haƙura ya ce, "Zan saka miki ido Asiya in ga iyakar gudunki." Wan shekare da misalin 11 na safe na gama wanke ma Zubaida ƙunshi ina gyara mata akaifa, sai muka ji sallama daga bakin ƙofa. Na juya na amsa, muka ido huɗu da wata doguwar mata fara, irin matan nan wanda fari ya rufa wa muninsa asiri. Sai na ji Zubaida ta ce, "La mamana." Sai lalle na gane Habiba ce. Na tashi da sauri na shigar da ita ɗakin inna suka gaisa, sannan na kai ta ɗakina na kawo mata kayan motsa baki. Ta ce, "Asiya uwar 'ya'ya, kin dai sha bari bari." Na ce, "Kai ai ba su da laifi wallahi." Ta saka biskit a baki ta fara kallon album, sai ta ɗaga kai ta dube ni ta ce, "Wane ne wannan kuma Asiya?" Na duba na yi murmushi na ce, "Yayana ne," ina dariya. Ta ce, "Kai wannan yaya naki kina dai ji da shi. Ina sunan shi?" Na ce, "Aliyu." Ta ce, "To ina na mai gidan namu?" Na ce, "A'a, wannan kuma ai manya ne, sai kin kawo naki sai in haɗa ku." Na lura tana jin daɗin irin hirar da muke yi. Gaskiyar Ibrahim, kishin Habiba da sauƙi. Ni a lokacin sai ta riƙa bani tausayi ma. Bayan mun gama hira na shirya Zubaida za su tafi. A nan ne Habiba ta miƙo mani wata jakar leda. Ta ce, "Asiya, Ibrahim ya ce mani za ki tafiya Zaria makaranta. To ga wannan ki yi tsaraba. Kuma muna ƙara godiya a bisa hidimar da kike yi ma yara. Allah ya bar mu tare, Allah kuma ya sa rakiya ta yi nisa." Na ce amin. Na raka ta ɗakin inna don su yi sallama. Inna ta baiwa Zubaida gyaɗa soyayya da aya.
Na yi musu rakiya har gindin mota. Abin mamaki, sai na samu wata 'yar Honda Civic a madadin ta Ibrahim. Habiba ta fiddo 'yan makullai ta buɗe motarta ta tayas ta yi ribas gwanin ban sha'awa. Muna ɗaga wa juna hannu har suka ɓace. Na duba kayan da Habiba ta kawo mani, su ne setin kayan shafe-shafe na Beauty Fair da underwear zuwa agogon hannu. Ran da na sauka a Zaria na isa Jami'ar Ahmadu Bello, na sami 'yan matsaloli kaɗan. Amma cikin ikon Allah a kwana na biyu komai ya daidaitu. Gidanmu Amina Hall, ɗaki na shida, tare muke da wata Mary John, ba ta ko jin Hausa, kuma halayyarmu ba ta zo ɗaya ba saboda ta yi tsauri wajen riƙon addininta kamar yadda nake ji da nawa addinin. Har ma ba ni samun isasshen bacci saboda yawan waƙoƙin da take yi cikin dare na addininta. Ba ta da son magana, kusan ma in ce gaisuwa kawai kan haɗa mu da ita. Ban samu zuwa Kaduna ba sai da na yi sati 3 cir, shi ma ɗin ran Asabar na je na dawo ran Lahadi. A motar da na shiga, Allah ya haɗa ni da wata tsaleliyar yarinya wadda saboda kyawunta da irin shigar da ta yi, har sai na riƙa jin ko hira ban isa ta yi da ni ba. Bayan gaisuwa da muka yi, sai ta koma bisa karatunta na wani novel mai suna If Tomorrow Comes. Ni kuma ina karatun wata mujalla mai suna Hotline da na saya nan tashar motar Zaria. Zuwa wani lokaci sai wannan kyakkyawar yarinyar wadda ke zaune gefe na ta ɗan rufe littafinta, ta mai da fuskarta jikin taga tana kallon wata mota da ke ƙoƙarin shige mu. Daga nan ta ɗan juyo wajena kaɗan, sai wani labari ya ɗauke mata hankali a mujallar da ke hannuna. Muka dubi juna muka yi murmushi. Ta roƙe ni idan na gama za ta ɗan diba. Na ce babu damuwa, gata. Bayan ta gama ne muka faɗa wa juna sunayenmu. Ta ce sunana Zahra'u Ahmed. Ni ma na gaya mata nawa. Cikin ɗan lokaci sai ƙauna ta shiga tsakaninmu. Muka samu kanmu da baiwa junansu labarai. Ta ce Kaduna za ta gidan iyayenta. A nan muka gane gida ɗaya muke a Amina Hall, ita shigar bana ce kamar ni. Na buɗe jakka na fiddo mana ledar aya muka riƙa ci muna hira. Zuwa can yaron mota ya nemi mu biya kuɗinmu, Zara'u ce ta biya mana. Na yi mata godiya. Mun isa Kaduna muka yi sallama da ƙulla alƙawarin za mu nemi juna a makaranta. Muka nemi tasi wadda za ta kai mu inda za mu. Na isa gidan su Mama Inki bayan sallar azuhur. Su Ummi suka fara tsalle da murna da ganina. Na tambaye su ina Mama Inki, suka ce tana bacci. Ni ma sai na watsa ruwa na yi sallah. Inuwa mai dafa musu abinci ya shirya mana abinci bisa tebur. Na ci na yi hamdala, sannan na bi lafiyar gado. Ban tashi ba sai zuwa ƙarfe 5. Na sami mama a falo muka gaisa. Ta ce wai yau dai za mu huta da wayar Aliyu. Kusan kullum sai ya bugo. Na yi murmushi na ce wallahi ban gane kan makarantar ba ne, shine dalilin rashin zuwa na kamar yadda na ce. Mama Inki ta yi dariya ta ce kin san halin kayan naki, shi ba haka zai ɗauka ba. Gani yake kina son mantawa da shi ne. Na ce kai mama. Ta ce yaya, kina ganin Abubakar kuwa? Na ce na gan shi kamar sau biyu. Mun daɗe muna hira sai ta ce gara ki kira Aliyu ko hankalinsa ya kwanta. 'Yan mintoci kaɗan na samu Aliyu na ce hello. Sai na ji muryar Aliyu, nan da nan na canja murya na maƙita na kuma riƙa magana cikin harshen Turanci. Aliyu ya ce wa ake nema ne? Na ce Aliyu. Ya ce daga ina ne? Na ce daga Kaduna. Ya dai ci gaba da yi mani tambayoyi na neman sani da na tabbatar bai gane ba. Yana neman ya yi sallama ya aje, sai na ƙyalƙyace da dariya na ce Aliyu, Asiyarka ce. Shi ma ya yi dariya ya ce Asiya kin latsa ni na latsu. Yaya makaranta? Na ce to sai a ce babu laifi. Ya ce come on my baby, kar ki yi saurin karaya mana tun yanzu. Na ce gaskiya na fara karaya, amma kuma ba wai karatu ne ke ban wahala ba, sai dai tunanin gida da rashin aboki. Har yanzu bani da wata ƙawa wadda jininmu ya haɗu balle in ji sanyi sanyin rashin Hadiza. Dan Allah kada ki damu, wannan abubuwan haka suke. Amma idan kin gane rayuwar jami'a abu ne mai daɗin gaske, da zarar kin samu aminiya shi kenan. Hakanan kuma har yanzu karatunku bai fara zafi ba. Na ce eh haka ne. Ya riƙa bani labarin abubuwan da ke faruwa a ɓangarensa. Har ya ce ya yi 'yan rashin lafiya amma bai kwanta asibiti ba. Muka yi ɗan barkwancinmu na masoya, a ƙarshe muka yi sallama. Na shiga ɗaki na fara da karatun wani littafi na tarihi saboda muna da gwadawa a wannan satin. Wan shekare na gama 'yan kintse-kintsena inda Mama Inki ta sanya a kai mana girke-girke ni da Abubakar. Da ƙarfe 1 saura Alhaji Mama Inki ya ajiye ni makaranta saboda ya zo Zaria ɗaurin aure. Ya tambayan ko akwai abin da nake so. Na ce a'a, sai dai waɗannan littattafan da na rubuta jiya da daddare. Ya ce insha Allah zai aiko mani da su. Ya kawo kuɗi ya ce in baiwa ya Abubakar. Muka yi sallama suka nufi cikin gari.
Bayan dawowa ta Kaduna kamar da kwana 9, wata ran mun fito aji da safe. Ina zaune bisa dogon benci a wajen cin abinci da kwalbar Fanta a hannuna. Ina sha na harɗa ƙafata ɗaya bisa ɗaya. A wannan rana atamfa 'yar Holland ke jikina da aka yi wa ɗan ɗinki mai shape, ga takardar gwadawar mu a hannuna. Ina dubawa na ci maki 8.5 cikin 10. Sai na ji wasu hannuwa masu sulɓi da ƙanshi sun rufe mani ido ta bayana. Mamaki tare da jin tsoro ya kama ni. Na yi tunanin ban san wanda zai yi min wannan aikin ba. Na daure na ce, ko wane ne? Na ba da gari. Sai aka ƙyalƙyace da dariya. Ta ce, Madam Asiya. Na yi sauri na waiwaya na ce, ranki shi daɗe Zara'u. Sai yau Allah ya haɗa mu. Ta ce, wai ma ke zaki ce haka? Sau nawa ina yada zango ɗakin ku bani samun ki sai wata miskilar mata. Ke kuwa ko kallo ɗakin mu bai ishe ki ba. Na yi dariya na rasa amsar da zan bata domin a nawa ganin kamar Zara'u ta fi ƙarfi na. Ina tsoron kada gaba in yi da na sani. Amma sai na daure na kawo mata rashin lafiyar da na dawo na sami Yaya Abubakar a ciki. Kusan ita ce dalilin rashin gani na ɗakin su. Zara'u ta zauna dab da ni, yayin nan ne ta amshi sauran fantar da ke hannuna tana sha tare da duba takardata. A nan na ƙara saki da al'amarin Zara'u. Ta ce to in saurare ta anjima idan mun tashi da la'asar don mu je duba jikin Yaya Abubakar. Na amsa mata to. Mun gama 'yan ciye-ciyenmu sannan muka riƙe hannun juna muna tafiya zuwa azuzuwanmu. Ita Zara'u tana karanta fannin koyarwa ne. A wannan satin kam ayyuka sun cunkushe mana cikin ajinmu. Kusan mu 36, mu mata daga ciki 10 ne sauran maza. A cikin 10 ɗin nan kuma mu uku ne Hausawa. A tura ta yaban kai jahilci, ina ganin a yadda abubuwa ke gudana na ɗauki kwas ɗin da ya daidai da ni. Har yanzu ban ga abin da ya tayar mini da hankali ba, balle abin da ya gagare ni. Na yi wanka na kwanta ina sauraron zuwan Zara'u. Zuwa can sai gata, na tashi zaune ita kuma ta zo ta zauna tare da ɗora hannayenta bisa cinyata. Ta dubi Mary John wadda ke zaune tana linke kayanta tare da rera waƙar da ta saba. Zara'u ta gaida ita amma bata amsa ba, sai dai kawai ta ɗaga mata hannu. Zara'u ta duba gefen durowata tana kallon wani hoton Aliyu da na liƙa. Ta ce, kai Asiya, kina faman zama da wannan mata. Na ce, ke ma dai kin gani Zara'u, ni duk ba wannan ne damuna ba, irin waƙoƙin. Idan ita bakinta ba shi gajiya to ni ai kunnena na gajiya. Zara'u ta ce a ba mu hotuna mu sha kallo. Na fiddo mata album ɗina tana kallo ina shaida mata mutanen ciki. Ta ga 'yar Zaina autar mu da yaya Abubakar sannan Yusuf, sai Hadiza da sauran ƙawayena. Yayin da ta tashi magana sai ta fara da nawa da na Aliyu. Ta ce kai wannan da shi ne. Ta ce kai wannan dai shi ne angon ko? Ana dai ji da shi. Ina sunan shi? Na ce Aliyu, kuma ɗanki ne saboda sunan mahaifiyarsa Fatima Binta. Ta ce yauwa na ji daɗi. Kin ga yanzu duk ayyukana ke zan riƙa baiwa. Na ce domin Aliyu idan akwai abin da ya fi aiki a shirye nake in miki. Da ta gama kallo na fiddo ɗan farin gyale na tare da turare na na Beauty Fair. Na fesa na kuma fesa Zara'u sannan muka doshi sashen maza wajen yayan Abubakar. A nan muka yi karo da wani abokinsa ya shaida mana Abubakar ya samu sauƙi yana can filin wasa suna kallon ƙwallo. Muka yi godiya muka nufi inda ya yi mana kwatance. Su yaya Abubakar na kwance bisa ciyawa, abokansa na zaune. Mun yi musu sallama haɗe da gaisuwa. Sannan muka zauna. Zara'u ta ce yaya Abubakar yaya jikin naka? Ko da yake da alamu yanzu lafiya lau. Ya yi murmushi ya ce a yanzu kam jiki ya yi kyau, bai da wata matsala sai ta karatu. Sai ni Asiya na ce yaya Abubakar ga fa Zara'u ita ce ƙawar da nake ji tafiyar mu ta zo ɗaya insha Allah. Sai ya ɗan waiga ya dubi Zara'u ya ce to Allah ya bar ku tare. Sai dai shi zaman abota ɗan haƙuri ne da kuma ƙin ɗaukar jita-jita. In kun biye ma 'yan gulma yanzu ƙauna ta koma faɗa. Allah ya raba mu da 'yan tsegumi. Amin. A nan dai muka kai lokaci mai tsawo muna hira da abokan yaya Abubakar har sai da aka tashi ƙwallo muka yi sallama. Ita kam Zara'u ta yi sa'ar abokiyar zama, wata bayaraba mai suna Musuli Shehu. Akwai ta da son ban dariya. Ganin haka fa na ji ba ni da sha'awar komawa ɗakin, na saki jikina a wannan ɗaki sosai. In ka ganni a ɗakin su Zara'u kai ka ɗauka mun shekara fiye da ɗaya. Kwanci tashi yanzu ni da Zara'u sai ka ce 'yan biyu, babu abin da ke raba mu. Daga bacci sai shiga aji. Mun kasance ba mu iya komai sai tare da junanmu. Sunanmu ya fara fice a mazauninmu na Amina Hall. Na tattara duk abubuwa na na maida ɗakin su Zara'u. A cikin watanmu na huɗu a makaranta aka fara jaraba mu a bisa abin da aka koya mana. Sai da muka gama ana gobe za mu gida, muna kwance bisa gadon Zara'u da rana, bacci na ƙoƙarin ɗaukar mu, ƙafafuwanmu na harɗe da na juna. Sai na ji Zara'u ta ce Asiya kin yi bacci ne? Na ce a'a Zara'u, wani abu ne? Ta ce Asiya ban taɓa yin wata ƙawar da nake ƙauna a zuciyata ɗaya irin ki ba. Wallahi yadda nake jin ki a jikina har bana son zuwa gida gobe. Kin kuma san ko banza na daɗe rabona da iyayena. Sai na sa hannu na rufe mata baki na ce haba Zara'u, ke ma kin san ina ƙaunar ki fiye da yadda baki zato.
Yadda kike ce ba ki son zuwa gida domin ni, to ni ma hakan. Na san na shaƙu da Hadiza ainun, sai dai ita Hadiza kin ga mun zama 'yan uwa ni da ita, ba kawai ƙawance ba, saboda uwata ba ta zartar da komai in ba da yardar mahaifiyarta ba, ita ma kuma haka. Ina ganin tunda wannan hutun mai sati 2 ne, zan yi sati 1 a Malumfashi in taho Kaduna, domin na san dole Aliyu zai matsa masu mama inki da kirana. Sai Zara'u ta nuna mana jin daɗinta a game da abin da na faɗa. Ta gyara kwanciya ta juyo muna mai fuskantar juna ta ce, Asiya, na ga hotunan 'yan uwanki da samarinki, ke ma kin ganawa da namijina in Allah ya so, wato Aminullah. Sai dai kuma ƙawancen namu har yanzu cikin duhu yake saboda ba mu san cikakken tarihin juna ba, ko ba mu yarda da zukatanmu ba ne. Na dube ta na yi dariya na ce, nono ba haka ba ne, kin san a kullum ba mu da lokacin kanmu in ban da jiya da yau da muka kammala karatu. Amma ka kaɓe kunnuwanki ki san yau ko wace ce Asiya Yusuf, haifaffar Malumfashi, 'yar asalin Galadanci. Na kwance mata labari na kaf tun daga kan mahaifina har zuwa rayuwar da na tsinci kaina a ciki yanzu, haka da al'amarina da Aliyu da yadda muke da Ibrahim. Na riƙa neman amsa daga fuskarta akan al'amarina da Aliyu. Muka yi shiru da gani har ita ba tare da mun ce uffan ba. Can sai ta tashi ta buɗe durowar kayan abincinmu, ta ɗauko kwalbar Treetop ta haɗa, na zuba mana a kofuna, na ɗebo mana kilishi cikin faranti, irin kilishin da Ibrahim ya kawo mana, muna ci muna shan lemu. Bayan mun gama sai Zara'u ta dube ni ta ce, yadda Aliyu ke nuna miki masifar so a wasiƙunsa waɗanda na karanta, amma a ce har ya tafi bai aiko wa iyayenki da maganarsa ba, saboda mazan yau 'yan zafin nema ne a wajen neman aure. Ko da yake ina ganin ya yarda da ke, ya san ƙila ba za ki taɓa sauraron kowa ba, amma bari ya dawo mu ga yadda zai ɓullo wa al'amarin. Na ce, ai fa sai dai mu sa ido, amma kamar yadda na gaya maki, idan har na kammala wannan jami'ar babu wata magana, zan bar Ibrahim ya fito. Kin ga a lokacin ai shi ba yaro ba ne, zai ɗauki ganuwa. Ni dai na bashi haƙƙinsa har ga Allah. To Zara'u, yaya zan yi da shi? A daidai wannan lokaci sai na ji idanuwana sun kawo ƙwalla. Zara'u ta ce, ke ma kin yi tunani, na san ma kafin mu gama zai yi magana. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karatun littafin Allura Cikin Ruwa kashi na 17, sai mun haɗu a kashi na gaba.